Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wata ɗabi'a da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da ita, ita ce ɗabi'ar garaje da gaggawa. Da ce khuliqal insanu min ajal, ce wa kana al insanu ajula. Allah ce ɗan adam ya tabbata mai garaje ne, mai gaggawa ne. A kowane mutum yakan zanto yana da gwargwadon irin wannan ɗabi'a tare da shi, sai dai ta wani tafi ta wani tsanani. Yayin da wani ɗabi'a ta yi tsanani tare da mutum, ya zanto yana da garaje da gaggawa da saurin yanke hukunci akan al'amura, babu shakka wannan yana cikin haɗari babba. A musamman ma idan ya zanto zai yi garaje wajen yanke hukuncin da zai zanto akwai zalunci ga wani, ko cutar da wani a mutuncinsa, ko kuma abin da zai cutar da shi a rayuwarsa. Ana son mutum ya zanto mai taka tsantsan, kada ya zanto wannan ɗabi'a ta garaje ta yi masa ƙarfi, ta yi shi ƙarfin zuciyarsa, ta yadda zai zanto abubuwa suna zuwa gabansa baya tsayawa ya tunani, baya tsayawa ya yi duba na nutsuwa, nan da nan zai fitar da hukunci akan wani abu, ko ya gaskata ko ya ƙaryata, ko ya yi hukunci akan wani mutum ko wata ƙungiya ko wata jama'a. To babu shakka wani yana cikin haɗari. Wanda wani yake cewa ya mutu alfata min athratin bilisanihi wa laysa yamutu almar'u min athratin rijli, fa athratuhu min fihi tarmi bi ra'sihi wa athratuhu fi rijli tabra ala mahli. Wato mutum yakan mutu saboda tuntuban harshe, saboda wani abin da zai yi tuntuban harshe, nan da nan sai ka ga ba a yi sa'a ba ya jawo kansa halaka. Kuma mutum ya yi tuntube da kafarsa sai ka ga ya tashi ya ware ya ci gaba da al'amuransa, ya faɗi ya yi tuntube ya faɗi kuma ya tashi nan take ya ci gaba da tafiyarsa, ya ci gaba da harkokinsa. Shi ne ya ce fa'athratuhu min fihi tarmi bi ra'sihi. Wato tuntuban da zai yi da bakinsa zai iya halaka shi, zai iya jefa shi cikin halaka, ya yi wata kalma wacce za ta jawo masa halaka a rayuwarsa, ko ta jawo masa halaka a ranar gobe kiyama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin la yulqi laha bi kalimatin la yulqi laha balan yahwi biha, wa inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhati Allah la yulqi laha balan fayahwi biha fi an-nari 70 kharifan. Mutum zai iya yin magana wacce ta ƙunshi fushin Allah, bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma ta jefa shi ta tsunduma cikin wuta, ya gangara a cikin ta tsawon shekara 70 bai kai ƙasa ba. To kaga kalma ce da zai faɗe ta da bakinsa, amma kuma ta halakar da shi, ta jefa cikin wutar jahannama. A wutar jahannama kuma ya tsunduma can can ƙasa, ya yi tafiyar shekara 70 a ƙasa bai dakata ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ke gaya wa Mu'adh ibn Jabal yake cewa kuffa kuffa alayka hadha, fa akhadha bi lisanihi. Annabi ya kama harshen sai ce ka kame wannan. Mu'adh yake cewa ya Rasulullah, akunna mu'akhadhina bima natakallamu bihi, za a kama mu da abin da muke faɗa muke furta da bakinmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thakilatka ummuk, fahal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim fi an-nar illa hasaidu alsinatihim. Ce mahaifiyarka ta yi wabinka, ta rasa ka. Yake ce akwai abin da zai kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan karan hancinsu in ba abin da harsunansu suke girba ba. Saboda ka tuntuban harshe wani abu ne mai hatsarin gaske. Yanzu nan sai ya halakar da mutum, yanzu nan sai ya jefa shi cikin wani garari da zai rasa inda zai sa kansa. Yayin da tuntuɓe da za ka yi da ƙafa ka, wataƙila nan take za ka miƙe ka ci gaba, in ma ka ji rauni kwana biyu sai ka warke, ko karewa kai wataƙila bayan wata ɗaya wata biyu sai ka ga kamar baka taɓa samun karya ba. Amma in wani abu ne ka furta da bakinka, to wataƙila Wannan abin tsawon rayuwarka ba zai rabu da kai ba. Harshe da shi ake wani lokaci tayar da fitina da za ta sa a rasa rayuka, a rasa dukiyoyi a dalili da abin da harshe yake furtawa. Shi yasa ake son ɗan adam ya zanto mai taka tsantsan, kada ya sauran yanke hukunci dan an gaya masa wata magana ko ya ji wani labari, nan da nan ya yi gini a kansa. Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu tarbiya ta bin abu da bin abu a tsanitse a hankali, ya yi mana haka ne don kada mu domina nadama daga ƙarshe. Dan duk mutumin da zai yi garaje to ƙarshe sai ya yi nadama, yadda Alƙur'ani ya nuna kenan. Ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan wani fasiki ya ka labari to ku bi tsaya ku bi diddiginsa, ku yi bincike, kada ku auka ma wasu mutane bi jahala, bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Ashe kaga garaje wajen ɗaukar labari ko gaskata labari ko kuma wani abu da zaka gani baka fahimci ya yake ba, ka yi hukunci akan mutum, to babu shakka zai jefa ka cikin nadama, nadamar da za ta yi maka amfani ba bayan abu ya riga ya faru. To shi yasa yana daga cikin haɗarin da yanzu al'umma take ciki, yaɗuwar ƙarya ko'ina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutumin da za a same shi ana masa azaba a wuta, wanda ya gani aka nuna masa shi, hadisin Samura, ya ga zai taho, akwai wasu wani mutum a bakin wani a tsaye a bakin jahannama, duk sanda mutumin da ya zo zai jefa masa wani abu a bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaya waye wannan, aka ce da shi wannan shi ne wanda yake yin ƙarya, fatablughul afaq, yakdhibu kidhbatan tablughul afaq. Ƙarya ce da zai duk ta wato ta zagaye sasannin duniya. A wancan lokacin mutum ya yi ƙarya kafin ta zagaye ko'ina, ta shiga ko'ina a duniya, zai ta ɗau lokaci. Amma a yanzu a cikin 'yan daƙiƙai, 'yan mintuna, mutum zai yi ƙarya daga nan ƙasar Najeriya sai ganta ta ɓulla a China, ta ɓulla a India, ta ɓulla a Rasha, ta ɓulla a America, ta ɓulla ko'ina. Saboda hanyoyin yaɗa labarai da suka yi yawa, suka zama kuma masu saurin gaske. To kaga wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito ƙarara yanzu, yakdhibu kizbatan tablughu al-afaq. Ƙarya ce zai yi amma dangane ta kara ɗaya duniya gaba ɗaya. To babu shakka mutumin da ya zanto da wannan sifa, idan mutane suka fahimci cewa akwai wannan sifa ko kuma akwai wannan abu da yake faruwa, ashe taka tsantsan da bin abu a hankali da nutsuwa ya ƙara zama wajibi, ya ƙara zama lalle tilas mutum ya zanto ya sifantu da shi. Ba da kaga abu ba shi kenan sai ka yadda ko ka gasgata ko ka ci gaba da yaɗawa. An waye gari yanzu abu ne mai sauƙi a yi wa Allah ƙarya, a yi wa manzan Allah ƙarya, a yi wa musulunci ƙarya. Yanzu nan sai wani ya zauna ya shishirya wasu abubuwa yana tutura wa mutane a matsayin addini ne, ko ya cire wasu salloli. In kana son ka samu kaza, ka samu kaza, annabi ya ce ka yi kaza, ka yi sallah raka'a kaza, ka karanta abu kaza a rana kaza, in ka gani ka tura ma wani, shikenan mutum ya tura masa, shi ma sai shiga turawa. Babu shakka wannan garaje ne wanda bai dace ba. Ya kamata duk abin da ka gani a irin wannan social media bai fito ta hanyar da kasancewa ingantacciya ba ce. Kawai wani ne ya turo maka, shi ma tura masa akai, shi ma wancan shi ma turo masa akai. Duk wanda aka tuntuɓa wannan asalin mai wannan magana ba wanda zai iya gashi. Kowa kawai forwarding yake yi. An yi maka forwarding, ka yi ma wani, shi ma wancan ya yi ma wani, shi ma wancan ya yi ma wani. Da ta san waye mai forwarding ɗin farko, wataƙila ma shi ɗan ne.
Shi da asalin mai forwarding ɗin, in bai zanto shaidani daga cikin shaidanin aljanu, bai zama min shayatin al-ins, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura, kamar da Allah ya ce. Saboda taka tsantsan ya zan tilas, ko kuma ba da labarin cewa wane yayi kaza, ai wane an same shi da kaza, shikenan sai a shiga yi masa hukunci, a shiga la'antarsa, a shiga tsine masa, a shiga kaza, ba tare da an yi bincike an tabbatar da ya faɗa ba ko bai faɗa ba, ya aikata ko bai aikata ba. In ya aikata abu kaza ko ya faɗi kaza, me yasa ya faɗa? Shin bai san laifin abin da yake faɗa ba, ko kuma a'a ya sani yake faɗa, ko kuma a'a abin da ya aikata ya san hukuncin aikata shi ba kyau yake aikatawa? Duk babu wannan, kawai dai ya faɗa ya faɗa shi kenan. Wataƙila yi wata kalma wacce take mummuna ce, amma shi yana zaton kamar ba mummuna ba ce ba, kuma ya nusar da shi ba. Irin wanda yake masa hukunci yana da wahalar gaske. Khalid ibn al-Walid, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya aike shi ya kai samame cikin wata kabila da ake kira Bani Jazima. Ba musulmi bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai je ya yi samame, amma a ka'idar musulunci yayin da aka je aka bijiran musu da musulunci suka karɓa, shikenan sai ƙyale su. Da ya je sai suka gan shi da jama'arsa, sai suka riƙa cewa saba'ana saba'ana saba'ana. Kalmar saba'ana da larabci tana nufin mun bar, wato mun bar tsohon addini, mun bar addininmu, mun bar addini wato tsohon addini, mun karkata zuwa ga sabon addini. A farkon musulunci, duk wanda ya shiga musulunci, mushrikai kafiran Laraba sukan ce da shi sabi'i, wato wanda ya karkacewa addininsa na kakanni da iyaye da kakanni ya karɓi sabon addini. Wato wanda ya shiga musulunci sai suke ce masa sabi'i, wato wanda ya karkacewa abinda ya samu iyayensa akai da kakanninsa ya karɓi sabon abu. Waɗannan mutane tsammaninsu in suka ce saba'ana, Khalid ibn Walid zai fahimci cewa sun bar addinin su tsoho sun karɓi addinin musulunci, tunda ana gaya ma duk wanda ya karɓi musulunci sabi. Saboda haka sai suka ce saba'ana, maimakon su ce aslamna, mun musulunta. Shi kuma sai bai fahimci haka ba, sai ya ɗauka kamar izgili suke yi wa musulunci, me ya hana ba za su ce mun musulunta ba? Sai ya ɗauka kawai maganar da suke yi izgili ne suke yi, kamar suna tsokanar su ne da waccan kalmar da ake tsokanar musulmi da ita a farkon musulunci. Saboda haka sai ya kashe na kashewa, ya kama na kamawa a cikinsu. Har ma yadda Abdullahi dan Umar shi ya ruwaito hadisin, yake cewa sai ya ba wa kowane ɗaya daga cikinmu wani fursunan yaƙi daga wannan ƙabilar. Daga baya sai ya umarce mu cewa duk kowa ya kashe fursunan da yake hannunsa. Sai na Umar ya ce ba zan kashe ba, kuma ni da jama'a ta ba wanda zai kashe wani, sai mun zo mun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Khalid ibn al-Walid yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce Allahumma inna nabra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Ya Allah, muna nesantar da kanmu a wajenka daga abin da Khalid yayi. Sannan ya sa aka biya diyoyin waɗanda aka kashe daga Baitul Mali. To kaga anan saurin yanke hukunci akan waɗannan mutane ya jawo an fada cikin kuskure babba. Domin yayin da aka suka ce saba'ana ɗin nan, da an tsaya an yi tattauna da su, watakila da an fahimci me suke nufi. Ce a ku saba'ana izgili za ku yi mana, me yasa ba za ku ce ku musulunta ba? Sai ya zanto shi Khalid ibn Walid a bisa tunaninsa izgili suke yi musu, saboda haka sai ya kashe wasu ya kakkama wasu. Amma Abdullahi dan Umar sai ya ga cewa a'a, wannan bai kai mu kashe wani daga cikin mutanen nan ba, sai mun je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji hukuncin da zai yi akan su. Abinda zai nuna maka Khalid ibn Walid ba yayi ne da ganganci ba, tunda kisan ganganci a hukuncinsa shine a kashe mutum matuƙar dai ba afuwa aka samu ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a kashe Khalid ba, sai ya biya diya, diyar ma da ya biya sai ya biya daga cikin Baitul Mal, bai dora wa Khalid da danginsa ba, wanda yake nuna cewa wannan kuskure ne da shi Khalid yayi ba wai da ganganci ba. Duk da haka Annabi ya nuna cewa abin da yayi ba daidai bane, kuskure ne.
To saboda haka wani lokaci wata kalma takan iya fita daga bakin wani ba yana nufin ta ba. To yayin da aka nemi aka ji ta fita daga bakinsa, to yana da kyau a neme shi, a yi magana da shi, a nuna masa wannan kalmar da taka faɗa fa ga abin da take nunawa. In ya dage kan cewa shi wannan abu hakan yake nufi, kaga komai ya bayyana a fili. Amma ba haka ba, to za a iya yin hukuncin da za a yi nadama, wanda kuma in aka riga aka yi shi kenan. To a yau mun wayi gari saurin yanke hukunci akan mutane abu ne mai sauƙi, ba ma ga wani wanda ba a san shi ba ko wani wanda yake gama gari, a'a, ga manyan mutane masu mulki ko malamai, wani da zarar ya yi wata kalma wadda ake ga akwai kuskure a cikinta, to ba a tsayawa wajen tsayar masa da hujja, sai a yanke masa hukunci, a zubar da mutuncinsa, a zubar da mutuncin duk wanda yake tare da shi, ba tare da an yi la'akari da cewa tana yi wa ya zanto yana da wani uzuri wajen yin wannan maganar ba, ko kuma a'a bai ma fahimci cewa abin da yake faɗa kuskure ne ba. Shi yasa a tasarru gaggawa wajen ɗaukan hukunci, wajen yanke hukunci, abu ne wanda musulunci bai yarda da shi ba, kuma yana daga cikin ɗabi'ar da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da ita, sai dai kowa yana da ita gwargwadon yadda take a tare da shi. Don haka ake buƙatar taka tsantsan, wanda shi yasa musulunci ya kawo ƙofar kyautata zato, musamman ga mutumin da alherinsa ya bayyana, aka san shi cikin al'umma da alkhairi da mutunci da kyawawan ɗabi'u. To wani baya da kyau don an ji wani abu ya faru ta ɓangaren nan da nan a yi masa hukunci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mu'minai cewa walaula id sami'tumuhu, dangane da sha'anin na Aisha radiyallahu anha, laula id sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan qalu hadha ifkun mubin. Allah ce me ya hana da suka ji labarin abin da ake jifan na Aisha da shi ba na batanci, muminai da muminai maza da mata su yi wa junansu, su yi wa kawunansu kyakkyawan zato, su ce wannan ƙirƙirarriyar ƙarya ce mabayyaniya. Wato Allah ya nuna musu cewa da zarar kun ji irin wannan labari, musamman ga wanda ake faɗa mu labarin nan ko ake faɗan labarin nan akan sa, mutum ne da aka san shi da nagarta da salaha da inganci, rana ɗaya ka ji wani abu mara kyau, to a yi kyakkyawan zato, a ƙaryata labarin domin a samu a yi kyakkyawan zato ga juna. Shi yasa Allah ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim, ce in kai wa dan uwanka kyakkyawan zato, kanka kaiwa, saboda kana tabbatar da wata ɗabi'a ce wadda kai ma za ta amfane ka. Dole ne sai mun zanto masu kiyaye harshenmu, masu kame bakinmu, musamman a yanzu da ƙarerai suka yawaita. Yanzu nan ne za ka ga cewa an shirya wata ƙarya akan wani an yaɗa ta, to za ka zanto mai sakin baki. Yayin da ka zanto mai sakin baki ko yaushe ka ji wata magana akan mutane, babu shakka za ka yi hukuncin da za ka yi nadama, kuma nadamar ta zanto bata amfani ka ba. Allah ya kiyashe mu.